Bismillahirrahmanirrahim. Ta leko ta koma kashi na 47. Malam, ni zan je inda yake, ku kuma su Hamza da Sunusi laifinku ne. Inna mace ce ita zuciyarta tana da tausayi da rauni. Da kun ce kun yafe wa mahaifinku, to ita ma za ta yafe. Ku sani shi ba mahaifi kowane iri ne yana da daraja. Wadan yana kishin wani ya aikata hakan duk shirme ne. In kun yarda kafin rantsar da mu za mu je Magarya. Duk abin da na shirya kawai ku yi, kuma ina so na taka har gidan babban likita nan, sannan ban san da me zan saka wa Yazid ba. Godiya ta yi kaɗan, kuɗi ya yi kaɗan, dariya ne. Abba, ka bashi Salima ƙarama. Allah ya miki albarka ta Abbas, haka za a yi. Kaji ko kaji to Yazid. Ina godiya Abba. Kaga Muhammad na min dariya ko? Barshi zaka wa barshi shi zaka wa dariya yanzu, ai dan reno zai koma kwanan nan. Duka dariya muka yi. Kallon Kabir yayi. Sannan Kabir, ashe kai ma mai amana ne, cikakken aboki kuma dan uwa, dan haka ina jin jina maka. Yasir, ku yi haƙuri da abin da ya samu mahaifinku, laifinsa ne. Damuwar mai Abba, bayan ga nagartaccen uba nan tare da ni, ai samun ka ya fiye min kowane irin kowane mahaifi. To na gode, Allah ya muku albarka. Maman Yasir, ku tashi ku kula yarku, kun manta cewar mai jego ce. Waɗannan ne yaran nawa, Hassan da Fauziya, sai kanwata Zakiya. To MJ ne ya magana. Eh Abba, kuma waɗannan ne asalin, kuma waɗannan ne ahalin Fauziya. Wannan shine yayanta mai auren Zakiya, akwai ƙannanta a gida. Masha Allahu, ka ce mun ƙara yawa. To abin da nake so da ku, duk mun zama ɗaya, ahali ɗaya. Yara za su zauna gidansu daban, sannan mu ma za mu zauna gidanmu daban, amma ku taimaka ku aura min babarku. Kwashewa aka yi da dariya. Ce kawai Abba ka tura a kwamuso maka waccan tsohon ya zo ya maida maka matarka. Yawa yar albarka, haka za a yi ma. Da filan hannunta ta jefe ni. Uban nawa ne tsoho ko? Sorry mommy. To yaro la suka faɗa suna dariya. A nan Abba ya ce Hamza, Sunusi da Malam Suleiman da Alhaji Abdullah, wato mahaifin Hassana, aiki ya gan ku fa. Dole ku ne yan uwana, abokaina kuma abokan aiki na, sannan tsaro a gare ni. Daga yanzu komai naku zai sauya kafar ku kafata, bani da kowa sai ku yanzu. Lumshe ido baban Fauzi yayi, yau shine a wannan matsayin, shi da ko yan uwa ba sa neman sa saboda rashin kuɗi, yau gashi shine babban matsayi, ko ba komai yana tare da shugaban ƙasa guda. Allah buwayi gagara misali. Kallon su yaye Muhammad Yasir, Muhammad Yasir, Muhammad Yasir, Kabir, Yazid, Muhammad Awwal, za ku zama ku ne da companies, dole ku mai da hankali. Wasa ya ƙare, sannan tunanin mahasada ya ƙare. Duk da ba mu riga mun ga goyon bayan mutane ba tukunna, amma ina da yakinin samun goyon baya ga mutane muddin aka haska musu ni ko sunana. Allah ya taimake mu Abba. Amin. Khalifa da kannan Fauziya maza kaf za su je karatu Egypt, amma matan ƙananu za su yi a nan wurinmu. ‘Ya'yan Hauwa, Fauziya da Hassana, sunan ku matan gida, ba wai masu yawon karatu ba. Wanda kuka yi Allah shi amfana, amma Zakiya za ta yi iya daidai gwargwadon don cire kai a jahilci. Hada baki muka yi, mun gode Abba. Sannan Samuel da David su ne security dina, ba na buƙatar kowa. I'm sorry sir, a canza min suna zuwa na boss, cewar Sam. Ni ma haka sa zan koma cikin ku, cewar David. Kabbara muka yi a nan. Baban su Fauziya ya musuluntar da shi, sannan aka saka musu sunan boss ɗin nasu da suke so. Sallamar mu yayi yana cewa wannan gidan kowa zai samu ɗaki, don haka a yi zaman hotel kawai, amma matan su nufi ɓangaren Hajiya gashi can. Kai Yasir, kai su ai ka sani malam, mu ma malam kuma mu zauna a nan. A kujerar da nake ya tura ni da kansa zuwa can, a nan suka sauke ni kafin yadda za su min yadda za su min. Yanzu ya nuna musu sannan suka fita. A nan ma'aikatan suka yi ta zuba mun zuba farin ciki, dama kaf ɗinsu na da ne tun Abba na nan. Da ƙyar momi ta kore sannan suka fita. Yazid ya yi ma siyasar treatment kafin su ƙara hutawa. Kwamishina ma bayan raka mu ya shi ma gida Kano ya wuce don kai wannan farin ciki ga iyalansa. Gidansa farin ciki da ihu aka yi ta yi ana tsalle, matsayi lokaci guda ya samu. Suna komawa can bayan gama kula da suka bir tubewa ya zai shiga wanka. Yazid ya kalla, aboki kai ma ka yi wanka a wancan ɗakin, fita za mu kaga yaranka za a musu wanka ba kayan sawa. Da sauri ya miƙe ya yabi rigarsa ya miƙa masa. Dalla malam, malama sa riga mu je, in mun dawo ma yi wankan. Sai kai sai ka ce kwaɗo, wallahi ba kai wanka, wallahi ba ka yi wanka da safe ba. Haba aboki, ka san Allah ba ka wankan nan, ka mai da kayanka ka zo mu tafi. Ba yanda ya iya, haka ya mai da kayansa sannan suka fito. Daga su sai su suka fita, ba tsoron kowa, wani babba tsaron kowa. Wani babban mall suka shiga, fannin kayan yara. Tsayawa suka suna kallon wurin. Yazid ne ya fara magana, aboki kaga komai iri guda za mu ɗauka, amma fa kai ka ba ɗaukar pink ko purple, ni zan ɗauka fari ko blue. Okay, ya ce. Kowa basket ƙato ya ɗauka, kayan kawai suke ɗiba, sai kallon su ake. Wata mata ce.
Ta gaji dai ta matso tana dariya don ta lura waɗannan kamar bakin abu ne. Ƙannina, waɗannan kayan fa haka kamar jarirai 10. Dariya Yazid yayi, ba su kai ba amma huɗu ne, shi yasa kika ga haka. Kama baki ta dan Allah da gaske kuke, waye ya haifi yara huɗu sukutum? Matar bros ɗina gashi can. Juyawa ta kalli MJ, shi ba ma kayan yake dubawa ɗiba ba, shi ba kayan yake ɗauka ba, ɗiba yake. Ƙarasawa ta, sannu ɗan uwa baban yan huɗu. Ɗagowa ya kalle ta sannan ya murmushi, wancan babban baban yan surutun ne ya faɗa miki? Eh wallahi. Ina taya ka murna, amma da kun zazzage kayan na taya ku wani abin da kuke ɗauka ba da amfani, dan na lura da foton jikin abin kawai kuke aiki. Ba matsala, gashi kai ɗan matso nan. Yazid ne ya matso. A nan suka juye mata kayan, ta mayar da wani, ta ɗauko wani, sai ga kaya normal sun haɗa kansu masu kyau da tsada ga yawa, don sun faɗa mata komai kan cewar ko pant babu a gidan. Sai da ta gama tsaf sannan ta kalle su. Waɗannan su ne kayan jarirai, har jikinsu ya yi ƙwari, sannan a nema musu kaya normal. To wanne ne normal ɗin? Ɗiba musu mana. Wuri ta sauya nan ta fara ɗebo kayan mata. Biyu maza biyu amma kala ɗaya. Mall ɗin ma ya burge ta da gani, oda ta musamman suke nan, a wurare kalilan ake samun haka muddin ba oda kai da kanka ba. Wannan shine kasuwanci. Mai wurin aikin da ke taya ta ne suka zo suka ƙara jibgewa. To ga su nan kai, amma mun gode. Ma'aikatan wurin ta kira suka zo suka kwashe suka miƙa wajen biya. Kallon kayan kowa ke yi, ana kallon masu kayan har aka gama lissafawa. Da sauri ya zai ciro ATM zai bayar, har suna haɗa hannu da MJ, duka tura hannunsa aka sam ya miƙa nasa, shi aka karɓa aka cire. Kallon mamaki suke masa, ɗaya aka yi biyo su hararar su, ku daina kallo na, ai ni ma ƴaƴana ne ko. Dariya suke. Ana aka fito musu da kayan a manyan ledoji aka cika mota sannan suka wuce. Sam na bin su da motar da ya biyo su. Ingantaccen wanka na samu kuma na ji daɗin jikina dan har zama ne ai aikin namu ba mai matsala ba ne kawai yayi, sai dai ka kula magunguna shine saurin warkewarka. Ɗakin mommy wanda dama dan ita aka yi shi nan ta sauka, kuma ni ma nan nake wanka. Mai kyau aka yi wa yaran, aka naɗe su cikin towel ɗin da aka kawo su da shi dan ba kaya. Momi ta kalla ta ce, Mariya, ki yi wa 'ya'yanki maganar kaya, dan na san waɗannan yaran ba hankali gare su ba, bare su ce za su je su siyo. Hankali kai mommy, MJ ya faɗa yana shigowa da kayan hannunsa. Haka ma yanzu yau 'yan albarka, yanzu na san kun zama iyaye, inda take faɗa. Umma momin Hassana ne suka shigo. Umma momin Hassana ne suka shirya, yaran sun yi kyau sosai. Hassana ce ta kalli agogo, lokacin azahar ne ƙarfe 2. Fauziya, ban wayar can 'yan makaranta da kullum kira suka abin mamaki. Fauziya, ban wayar can in kira 'yan makaranta su ga abin mamaki. Hoto ta musu sun huɗu, MJ da Yazid har suna rigirge cewa fara tura mana tukunna. Bayan da tura musu ta fara tura wa 'yan ajinsu. Ana tsaka da lecture monitor ya kwaɗa uban ihu yana miƙewa tsaye. Cikin sa'a ko Malama Hauwa ke ajin, fuskar wayar sai iPad ya haska musu. Dama duk sun juyo ne jin yayi ihu. Hauwa Hamza ta haifi yara huɗu, biyu maza biyu mata. Wani uban ihu suka yi dan kowa ya fara laluban wayarsa dan sun san za su samu dan group ne da su. Malama Hauwa ce ta fara matsowa ta karɓi wayar, murmushi ta tana rayawa a ranta, dama zuwan ku ba sauƙi, ashe ku ne kuka ta haɗa wannan gurmin, madalla da zuwan ku. Mika masa tai, tura min yanzu Jibril. To karatun fa? A bar shi malama. Murmushi tai ya tura mata ta fita. Da sauri ta karasa ofis ɗinsu kamar za ta hau za ta taura harshe take ce musu, yarinyar nan da ta samu matsala kwanaki ta haifi yara huɗu. Malama Sakina da ke shan rake nan ta kware bata sani ba. Dariya aka fashe da ita. Wayar malamar tana ruma tana dubawa. Allahu akbar, Allah mai iko, kalli yara kamar yan ɗaya wallahi kuwa, amma yanzu ba sa gidan da muka sani, an samu matsala wancan satin, yan ta'adda sun shiga gidan sun kona shi. Inna lillahi suka fara. Nan Malama Hauwa ta ba su labarin komai, kowa sai da ya tausaya komai. Wai ma ba su san saura ba. Wannan labarin karanta yake bata dan ya san Yasir. Allah shiraya suka yi ta yi. Nan da nan labari ya karaɗa makarantar. Bidiyo call mommy ta kira su Abba, kuka suka yi ta yi ba ma ya mama ta ce masa Alhaji Jabir bai mutu ba. Salima kuka ta saka, ita za ta taho a nan. Abba ya ce zuwa jibi za su iso. Duk iskanci irin na matan yanzu. Yayyun momi sai da suka ce ai da su za a taho, komai ya wuce, ku ji gulma. Wanka kowa ya a gidan, a nan aka kawo abinci order daga chief. Bayan kowa ya koshi a nan aka koma kan yaran kamar za a cinye su. Ni kuwa ina ta sambaɗar bacci a buna. Muhammad Hassana ce ta kalli duk su mama ta ce, Hajiya Salaha, wannan yarinyar fa a shawarta tun yanzu rainon nan ya mata yawa, sannan nono kaɗai ya musu kaɗan. Anisa momi ce, haka ne Hajiya, dama dole za a nemi nannies biyu, sannan zan yi magana da wani doctor da yake China, kin san su ne kat a fannin yara da nema musu lafiya. Duk abin da ya ce ko babu a nan kakansu ya sa a nemo shi koma a ina ne.
Allah ko Hajiya, shikenan, Allah ya raya mana su, amin, duk suka amsa. Sai yamma likis na tashi a wannan baccin. Abinci na tarar wanda aka yadda na ce baki na na wanko, na dawo a hankali na zauna, ji ne kamar ana kallo na. Bakin ƙofa na kalla, na gan shi tsaye ya sa hannu a aljihu. Murmushi ne wai sai na ji kunyarsa nake ji, kawar da kai ne. Shi ma murmushin ya tako zuwa inda nake, a kusa ya zauna. Bai min magana ba, ya tura abincin ya matso sosai jikina. Hannuwa na ya kama yana murza. Ban san da me zan fara miki magana ba ne, shi yasa tunda na ganki na kasa cewa uffai. Ki yi haƙuri, ki yafe min, na barki cikin wahala da tashin hankali, na kasa ceto ki, ki yafe min. Bakinsa na rufe da hannuna, na mishi ido na miƙa fuskata daidai tashi na mai kiss a kumatu. Dagowa ne ina kallon sa. Baka yi min laifin komai ba, duka waɗannan abubuwan Allah ne ya tsara mana, don haka mu yi masa godiya tun da gashi ya saka mana. Kalle mu fa, samun wanda zai kamo mu farin ciki aiki ne a wannan lokacin. Kalli fa abban mu, farin cikin mu ya dawo, ai komai ya zama tarihi. Kuma kai fa dan gata ne, kalli yaranka yan baiwa, ga abban ka, ai kaga buƙatar wani abu sai yawan godiya ga baka buƙatar wani abu sai yawan godiya wa Allah da yawan ibada. Lamshe ido ina godiya ga Allah da ya bani mata irin ki kuma kamar ki ina ƙaunar ki. Ya rungume ni sosai, ni ma ina ƙaunar ka mijina. Kaga sakanni ni din fa rabi ce, ko ka manta? Kashi ya haƙuri, kin ga zauna sosai. Gyara min zaman yayi, janyo abincin da kansa ya shiga bani yana murmushi, gani yake abin kamar ba da gaske ba. Yana cikin bani in na shigo, zaro ido ta, kai waɗannan yara ba ku da kunya, kalli yanda ka zo ka wannan nade ta, sai ka ce za ta koma ciki. Kallon kanmu ne, ko yaya jikin baya taɓa nashi kawai, ko ta yaya jikina bai taɓa nashi ba, kawai dai muna fesin juna ne. Girgiza kai ne, kai ina yanzu me muka yi? Kalli fa. Na kamo hannunsa, kwantar da yaron hannunta tai, ba sai na ga komai ba, kin ga na yi nan. Ta fice tana masifa. Dariya muka nan ya kalli wanda aka kwantar, wane ne wannan? Ni ma kalla ne kawai ne dariya, darajar kayan kayan nace namijin ne. Murmushi yayi, waɗannan yaran dole a yi musu shaida, bari na san me zan musu dan muna gane su. Dama ina so na tambaye ki wani suna za a saka musu. Baki na riƙe, ni Hauwa Kulu, ka zaba da kanka. Oke, mazan Yazid da Yasar, matan Salaha da Mariya. Allahu akbar, Allah ya raya su daɗi, Allah ya raya su daɗi. Murmushi sun yi kenan sosai ma, Allah ya sa su gaji masu suna kai mai kanwari, amin amin. Sai da ya gama bani sannan ya ban magani, filo ya ja sannan na jingina. Wuta matar albarka, ina zuwa. Hannunsa na riƙe ina murmushi, a dawo lafiya mijin albarka. Kiss ya min a hannu da goshi sannan ya fita. Bayan sa na bi da kallo, rayuwar mu sai godiyar Allah, amma mun ga jarabawa. A falo ya sa musu momi ya zauna yana shafa kai. In nace ta kalle shi, kai kuma fa kake shafa kai sai ka ce wanda ya zo zance? Am dama na ce na biya wa yaran nan suna, kuma faɗa wasu abba ma sun ce yayi. Amma da to me sunan su? Matan da momi da mama, mazan ya matan da momi da mama, mazan Yasir, Yazid da Yasir. A yirri ina ta yi guda, alhamdulillah dan albarka, Allah ya raya su, Allah ya musu albarka, amin amin. Yan ɗaki suka amsa sannan ya tashi ya fita. Suppose ya samu kowace a wurin mijinta, kallon tausayi ya musu, ya fita ɗakin ya koma wanda suka shiga ɗazu shi da Yazid. A bakin gadon wanda ya gansa ya shiru yana kallon waje. Dafa shi, aboki ya me kake tunani haka? Juyowa yana kallon sa, hannunsu ya haɗa, ajiyar zuciya sannan ya fara magana, wato ko dan uwa, lamarin duniya ke bani mamaki. Kalli irin rayuwar Abba ta adalci wai, amma wannan adalcin shi ma kishi wasu suke da shi dan su ba za su iya ba, shine suka kauda mai shi. To wai menene alfanun hakan? A gaskiya na ƙara jin tsoron Allah aboki, na ga abubuwa da dama dan na sa sim card a wayana, na sa numbers, amma ni ba za a gane ni ba. Kaf yan uwana aboki, zagi na suke suna yadawa na cuci amini na, an haɗa baki da ni an kashe mahaifinsa sannan na gudu. Mahaifiyata kawai ke kin yadda da batun. Wannan abu yana ɗaga min hankali, ai sai dai Abba ya ta bani haƙuri. Na san cewa kai ma tabbas ka fuskanci yawan maganganu a kaina. Haka ne tabbas, amma daidai da rana ɗaya guda kai ko sekon guda ban taɓa aminta za ka yi haka ba. Shi yasa a kullum burina in ganka kawai dan zargin da mutane suke maka ya wanke. Yanzu gobe mu za mu koma Kano, sannan na sa an min fastoci na Abba zuwa, za mu wuce da su wannan 'yan unguwar da muke ne don gaskata masoyansu na nan. Yanzu ma'aikatan companies gida da waje mutum 55,000 dawowar Abba ta isa gare su ta hanyar na'ura. Yanzu haka in ka duba feji na dukkan kafafen yada labarai na social media da dawowarku, sannan sun san da dawowarku, sannan da kauda zargi a kanka. To 'yan jarida mujallu ko waya, rediyo, TV da sauransu sun nemi labari a wurina, na ba su. Ka ba mu nan da gobe abban mu zai faso wa duniya kafin sati 2n da aka ɗiba mana, sai Abba ya koma kan saninsa da aka fin na dama. Rungume shi ya zirye, Allah ya bar mu tare abokina, amin dan uwa. Yanzu mu hau jirgi Hau shirin tafiya don jirgin safe za mu bi. Okay, ai ba wani shiri, kawai mu antaya. Tafawa suka yi suna dariya.